Mun zo ne domin mu gaishe ka da zuwa ainihin tafsiri a garin Gombe. Mun zo ne da ainihin shugabanmu, wato hakimin Kwami. Sannan wannan zannan Kwami ne, wannan kuma ciyaman ne na da'awa na Kwami Ward. Wannan shi sakatare ne na da'awa na Kwami Local Government. Wannan kuma ɗa ne ga shi hakimi. Sannan wannan shi kuma shine kwamandanmu na Hisba na Kwami Local Government. Ni kuma Ibrahim Sama'ila, ciyaman ne na da'awa na Kwami Local Government. Shi ne muka ce bari mu zo, shi hakimi ya ce mana mu zo mu gaishe ka, mu maratar da kai da halartowa Gombe domin gabatar da tafsiri da kuma nasihu wa 'yan uwa. Allah ya maka albarka. Allah kuma ya tsare ka daga sharrin masu sharri. Na'am. To, kuma muna yi wa wannan ta'aziyya game da rasuwansa, Dr. Kolo. Allah ya rahamshe shi. Allah sa can ya fi masa nan. Allah sa mutuwa ta zama hutu a gare shi. Mu kuma Allah sa mu cika da imani. Akramakallahu, wannan shine dai makasudin zuwan mu zuwa gare ka. Allah ya datar da mu. Allah ya mana muwafaka. Yanzu ga nan shi mai girma zai gabatar da nasa abin nan jawabi, insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Akramakallah, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, mun zo ne mu maka barka da mu al'umman Kwami, Kwami Local Government, Gombe State. Gara a ɗan tunatar da shi don ya san abubuwan da
Ya san Kwami ya fi shekara 20.
Eh, ai na san Kwami sosai.
An ce tun lokacin babanmu.
Sosai, ƙwarai da gaske. Duk shekara sosai ina zuwa sosai.
Alhamdulillah, yanzu dai shekara 8 kenan rabuwar mu da shi.
Tara.
Ok, an shiga na tara yanzu.
Tara yana nan ko.
Ni kuma dudu shekara na 4 kenan yanzu a kan wannan kujera. Kuma gaskiya muna duba irin abubuwan da ya yi, ya assasa, muke so ko ba komai mu ma mu ɗora a kai so that abun zai ɗore, especially abubuwa na harka na addinin Musulunci. Kamar yadda kowa ya sani shi, gangan jikin adam in ba a tunatar da shi sai ya sangarce ya zama wani abu daban. To kuma kamar idon da aka saba gani kullum ɗin akan ɗan raina su, amma aka ga babban fiska sai ka ga kowa ya natsu.
Gaskiya ne.
Abin da ake so a faɗa sai in an faɗa sai ka ga kowa ya ɗauke shi 100 bisa 100. To shi ne muka ce to bari mu zo mu yi malam barka da zuwa. Kuma mu jajanta wa malam abin da ya faru kwanaki, mu jajanta wa kanmu don duka abin ya same mu ne duka baki ɗaya. Jarabawa ce ta rayuwa, kuma kamar da yadda abun ya zo shi ya zo ya wuce insha Allah. Kuma dai amma dai mu har yanzu abun yana nan a zuciyarmu ba yadda muka iya. Sai dai mu fatan Allah ya sa, Allah ya kiyaye na gaba.
Amin, amin.
Allah ya sa hakan ya zama sanadin buɗe ƙofofi da yawa na alkhairi.
Amin, amin.
Kamar yadda muka sani, malam da yakan je gabatar da karatu, nasihohi da karatuttuka wa al'ummar garin Kwami. To shi ne muka ce to bari mu dawo da ƙoƙon baranmu inda hali, mun san schedules na malam suna da yawa. Kuma mun san Kwami kawai kamar anguwa ne a cikin Gombe. Malam yana da zarafi, muna so ya samu a cikin schedules ɗin shi so that za mu amfana da bayanin da malam zai mana. Na farko kenan. Na biyu kuma in zai yiwu, in an samu, mun samu shiga to, amma ba mu samu shiga ba dai to gaba muna neman mu samu shiga. In kuma mun samu shiga yanzu ma to muna son gaban ma a samu a cikin schedule na malam. A duk lokacin da Allah ya bashi zarafin zuwa Gombe, muna roƙon malam ya je ya ɗan gabatar mana da nasihohi. In Allah ya so ya yarda, za mu gudu tare mu tsira tare.
Insha Allah.
Ina ga dai kusan shi ne makasudin zuwa. Kuma muna yi wa malam fatan alheri. Muna fatan Allah ya ƙara masa albarka. Don albarka kan Allah ya riga ya masa. Allah ya ƙara malam albarka. Allah ya ɗayyaba zuriya.
Amin.
Allah ya sa a cikin tsatson malam a samu wanda za su yi abin da ya fi wanda malam yake yi.
Amin.
Allah ya albarka.
Amin.
Ina ga dai shi ne makasudin zuwa. Kuma malam ya haƙuri mun zo da rana tsaka don yanzu kusan lokaci ne na ƙila yana hutawa ko wani abu, yake shi ɗin mun san ya fi gold ma tsada, saboda haka ya haƙuri, malam ya haƙuri, kila
Ai. amma Ba komai, ba komai, insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma hakimin Kwami da 'yan majalisarsa da shugaban ciyaman na kwamitin da'awa da kwamandan Hizba da kuma sauran waɗanda suka yi rakiya. Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko dai muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya raya mu har muka zo wannan lokaci, wanda da ya ga dama da ya ɗauki ranmu kafin zuwa wannan lokaci. Muna gode masa da ya ƙara mana lokaci har muka tarar da wannan azumi na watan Ramadana, kuma Allah ya sa mu yi karɓaɓɓe. Gashi har mun yi rabi, yau muna 15 ga watan Ramadan. Sannan abu na biyu, ina yi wa shi hakimi ta'aziyya na mahaifinsa, wanda yana cikin dattijai da muka fara ziyarta a kusan shekara 25 da muka yi muna gabatar da karatu. Yana cikin wanda lokacin da na kai ziyara fadarsa ya sauka da kujerarsa ya ce, "Malam, zauna a nan." Har ya fashe da kuka, ya fashe da kuka, ya ce shi yana ga yanzu a ce har an taso musamman daga birni, birnin ma na Kano, a ɗebo waɗannan manyan mutane da motoci da yawa haka, a zaɓe shi a zo har gida, har cikin falonsa, har cikin fadarsa. Haka ya faru lokacin. Yana cikin dattijan da muke girmamawa, muke mutunta su, wanda suke ƙauna addini, suke son musulunci, suke ƙarfafa mana gwiwa. Akwai mai martaba Sarkin Deba, shi ma haka yake mana duk shekara. In na zo sai ya taso ma ya zo mun gaisa, sannan kuma mu tashi mu je mu kai masa ziyara ta wa'azi da ake yi. To, abin da ya faru tun daga lokacin corona ɗin nan da aka samu canje-canje, kuma lokacin ni ma an samu larura haka har ma ba a yi karatu ba wannan shekarar da shekarar da ta biyo baya. Saboda haka sai aka ba da shawarar a rage karatuttukan da ake yi a cikin azumi. Da mafi yawa karatukan da muke yi kusan sun kai hawa kusan huɗu ko biyar, kuma da a cikin azumi ake yi. Na farko ga shi tafsirin da ake yi da daddare daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 ko zuwa 11. Sannan kuma ga tafiye-tafiye da ake yi duk Asabar da Lahadi, duk mun zagaya local government ɗin nan 11, da masarautun nan da hakimai da masu mulki, duka mun zazzagaya. A Asabar da Lahadi mu zagaya da safe. To, sannan kuma ga karatu da ake bayan azahar zuwa la'asar, wanda muke yi da ɗaliban ilimi, karatun zaure. Sannan kuma aka sa laccoci da ake da yamma kuma daga bayan la'asar zuwa magariba. Sannan kuma ga shan ruwa da ake zuwa wasu gurare, ake amsa gayyata a je a yi shan ruwa. Sannan kuma ga ziyara na majalisosin tafsiri da ake gabatarwa, wanda ake yi a wajen tafsirai daban-daban. Ga kuma ziyara da ake yi na wasu ɗaiɗaikun dattijai da attajirai waɗanda suke bawa addini gudunmawa, da wasu 'yan siyasa da masu mulki da sarakuna da ake kai musu ziyara. Saboda haka program ɗin su ya haɗu ya zama wajen guda biyar, banda kuma ziyara irin wannan da ake yi. To, da aka samu wannan larura sai aka ce to a rage duk waɗanda ake yi da ranan nan su ragu. Sai aka rage ziyarori da ake tafiya, don su ne dama suka fi wahala, saboda sai an bar gari, an yi doguwar tafiya, an kwashi jama'a, ga rana, ga kaza sauransu. Sai muka ce to a dakatar da wannan zuwa ga abubuwa su ƙara daidaita tukunna na ƙauyukan da ake zuwa da garuruwa. To shi yasa sai aka dakatar da wannan gaba ɗaya. Amma aka ce na cikin gari da na kusa da gari waɗanda ba wahala, ba nisa, waɗannan za a iya ci gaba da maintaining ɗinsu. Saboda haka sai laccocin cikin gari, jiya ma mun je Gombe State University an gabatar da lacca. Akwai FCE ma za a je a gabatar da lacca. Akwai ziyarar guraren tafsiri, akwai ziyarar manyan malamai. Duk waɗannan sai aka ce a ci gaba da su, da kuma tafsiri da ake gabatarwa. To ina ga insha Allah, amma dai abubuwan suna, wani abin yana ƙaruwa, wani abin yana raguwa. Lafiya tana ƙara ingantuwa, kuma ayyukan suna ƙaruwa da sauransu. To shi yasa abubuwan muke ɗan rarrage su. In ma na gani wataran su da kansu in sun sa da yawa, wataran sai su ce kai, ya kamata a rage, suka ga yadda schedule ɗin yake. Amma dai insha Allah za mu magana da shi Dr. Muhammad Lawan a yadda za a sanya garuruwan da suke kusa-kusa, waɗanda za a iya zuwa a dawo, ba irin wanda za a je a wuni. Lokacin kaga da muke fita har can wajen Bambam, muke tafi har wajen Zambuk, har wajen Nafaɗa, a gani su Ashaka, su can abin da ya shafi waɗanda suke iyakoki, Tula da sauran irin waɗannan gurare, su can Billiri ɗin da su Kaltungo. Duk da ana zuwa waɗannan gurare, su Daɗin Kowa ɗin nan, Su can abin nan Talase da su can Filiya da sauran waɗannan guraren da ana zuwa waɗanda suke masu dogon zango, kuma a je a dawo, tunda azumi ake dama a ce ko baki a buɗe, aƙallan an yi wa'azi an gaji a sha ruwa. To sai kaga an dawo a jigace, kuma da an dawo akwai karatu, da an dawo akwai tafsiri. To sai abubuwan suke haɗuwa suke yin yawa, kuma ɗan adam da jini da jiki sai a hankali. To shi yasa muka rage, amma insha Allah za mu magana da Dr. Muhammad Lawan in ya yi wannan lokacin. Dan yanzu gaskiya an gama tsara na wannan shekarar, an zuzzuba duk garuruwan da za a je da duk kuma abubuwan da za a yi, an gama tsarawa. Amma ina ga insha Allahu shekara mai zuwa sai a yi ƙoƙari a ba da shawara wanda da suke kusa da gari dai sai a sassaka su. Kaga akwai kuma huɗubobi ma a masallatan Juma'a da sauransu, akwai su.
Ban ji prison ba, ban ji.
Eh, prison ma wannan lokacin ba a sa prison ba, amma akwai guraren da za a yi laccoci. Wannan laccoci ne guda biyar, ga inda za a yi huɗubobi, ga inda za a ziyarci guraren tafsiri wajen guda shida ko bakwai, ga manyan malamai da za a kai wa ziyara da sarakuna da abubuwan sai ya zama yayi yawa. Amma dai insha Allahu tunda ku kuna kusa kuma kan hanya ne, insha Allahu zan yi magana da shi, ko da dai ba a samu wannan lokacin ba, tunda yanzu duk wanda an gaya musu za a ji, kuma suka ji an ce an fasa, kuma suka ga an tafi wani guri, kaga ba zai ji daɗi ba. Amma tun farko dama an tsara, kuma wata 3 kafin Ramadan ɗin ya zo ma ake gama tsarin, saboda ana kawowa da yawa. To sai a zazzaɓi waɗanda ko dai an daɗe ba a je ba, ko kuma waɗanda suke da sauƙin zuwa, sai a shirya a je. So insha Allah ina ga za a yi wannan, zan masa bayani insha Allah. Kuma muna yi wa mutanen wannan yanki naku na abin nan fatan alheri da addu'a. Akwai wannan da na je ma, da na je Lagos aka ce mun akwai wannan Dr. Faruk Ba Musa yana kwance a asibiti. Mun je ni da Dr. Nazifi mun ziyarce shi, mun masa addu'o'i ko mun ba da shawarwari, kuma ya ji daɗin zuwa mu sosai. To muna masa addu'a Allah ya ba shi lafiya da sauran waɗanda ba su da lafiya. Kuma ɗan uwan mu abokin da'awa wanda ake ta tafiya, Dr. Babayo Kolo, shi ma ga shi lokaci yayi, muna roƙon shi ma Allah ya ji kansa. Haka iyayen kwamitin namu na da'awan duk sun tafi. A gani ga shi Grand Kadi, a gani ga shi AIG Abubakar, ga shi Yariman Gombe, ga shi Sarkin Deba. A waɗannan su ne iyayen kwamitin da aka kafa kwamitin nan da'awa, da su ake ta faɗi tashi. Yau ga shi duk waɗannan dattijan da na lissafa, ga shi kansa Sarkin Gombe na farko ɗin, duk su ne iyayen abin. To amma yanzu duk gashi ba sa nan. So hakan nan tafiya za ta yi, wani ya tafiya ba wani. Shi daɗin organization shine in wani baya nan ma wani zai ɗora, in wani baya nan wani zai ɗora, in wani baya nan wani zai ɗora, sai kaga abu ya ci gaba, ya ɗore, ya kuma kai ga nasara. To muna fata Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri. Yadda kuka zo lafiya kuma Allah ya mai da ku gida lafiya. Allah kuma ya albarkaci wannan yanki. Masu noma Allah ya ƙara noman albarka, masu kiwo Allah ya ƙara kiwon albarka, masu koyo da koyarwa da masu sana'a da masu aikin gwamnati da 'yan kasuwa da mata da maza da yara duka, Allah ya saukar da albarka baki ɗaya. Allah ba mu lafiya kuma ya ba mu zaman lafiya, kuma ya albarkaci ayyukan da muke yi na da'awa da tasirin da suke da amfani da suke yi. Kuma ga ciyaman nan na da'awa, dama kullum ana nan ana ta fafatawa, ga shi kuma kwamandan Hizba da suna tare da mai abin nan, mai girma da hakimin Kwami, kuma gashi yana ba da gudunmawa, ya ga irin yadda muka zauna da mahaifinsa lafiya da irin goyon baya da ƙarfafa zuciya da ya dinga mana, wannan yana ciki. Kuma shi ma alhamdulillah gashi ya zo ya ɗora a kai. Kaga wannan fatan alheri ne da addu'a baki ɗayan mu. Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa mu kai gaci. Wassalamu alaikum warahmatullahi. To muna ƙoƙarin rufewa, kuma ga waɗanda aka ce su zo su tare ku da kwamandan Hizba da kuma alƙali mai shari'a. Alƙali, ka makara.
Ai aka ce wai sai ƙarfe 3.
Assalamu alaikum.
Malam mai gari ne ce mun sai ƙarfe 3, to mu uku saura kwata muna nan. To ka dalili kin nisa muka abin da mun iso muka zo muka sa suna ciki.
Mutanen garin mu.
Ya muku ai dama ya alƙalin Kwami. Duk ka kwankwance musu mutane, ka ɗaure musu mutane.
Sun ci sa'a.
Su ba matsala yankin su.
Wani mai shari'a ne ya ce to yanzu ya ce ya kamata gwamnati ta tsaya ta duba harkar alƙalan nan. Ya ce sai alƙali ya je ƙauye ko ya je karkara ya ɗaura mai laifi, kuma sai ka gansu shigo mota haya tare da mai laifi da alƙali, an yi kafaɗa da kafaɗa ana tafiya. Ya ce to kaga wani ba in bai haƙura ba da hukuncin da aka yi, ga alƙali kusa da shi, akwai abin da zai faru. Alhamdulillah, sun zo har sun gabatar da bayanai. Shi hakimin Kwami ya gabatar cewa zai ɗora daga inda mahaifinsa ya yi, kuma ya ga irin yadda alaƙar mu take da mahaifinsa, da irin yadda yake karɓar mu hannu biyu da girmama da yake mana, da ba wannan kwamiti namu na da'awa da na Hisba da sauran ayyuka da ake yi, yake ba da haɗin kai. To shi ma 100% ya ɗauki wannan aiki shi ma nasa ne. Mun ji daɗin wannan, kuma ya nemi cewa lalle idan ba a riga an gama tsara inda za a je ba, ya kamata a cikin wannan shekara a sa Kwami. Ya ce masa to lalle an riga an gama tsarawa, kuma yanzu duk an gaya waɗanda za a je ɗin, kuma mafiya duk na waje an dakatar da su saboda yanayin rana da yanayin tsaro da sauran wasu abubuwa haka dai na lafiya da sauransu. To amma na kusa-kusa, su garuruwan kusa-kusa, za mu iya tunani nan gaba sai mu magana da ku, sai a sanya na kusa-kusa wanda za a iya zuwa ɗan lokaci a je a dawo, inda su ba su yi nisa sosai ba. Ya ce amma dai sai dai Allah ya kai mu da rai da lafiya wata shekarar sai a yi, tunda har ya taso da kansa, to kaga ya kamata a girmama wannan gayyata kuma a je a gabatar. Kuma sai Allah ya ci sa'a ma ga alƙalin ku da ya ɗaɗɗaure ku ya kwankwance ku, kaga ya zo kusa. Kaga wannan ya nuna an yi zama na alheri, tunda kaga ga alƙali, ga hakimi, ga limami, ga shugaban da'awa, ga kwamandan Hisba, ana zaune guri guda. Kaga bai ɗaura mutane da yawa ba kenan, ya kwankwance. To Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri. Alhamdulillah.
Sai ka faɗi wani malam, sai na tuna wani malami da ya assara wa wasu ɗalibai a makaranta. A bakin kasuwa, muna bakin kasuwa kawai. Ashe ɗaliban su suna bibiya, suna tanadin sa, za su gan shi free. Kawai sai suka gan shi ya yi cefane, ya zo ya hau mashin, yana hau mashin nan wallahi sun kai su biyar. Malam, sai suka tare mutum. Sai duka, sanda suka kai shi ƙasa. Suka take shi, suka kwantar da shi, jefar da mashin suka waɗe, suka tafi abinsu.
Ba wanda yi magana.
Ko a cikin abin da aka tsinkaya shi da suke magana cewa ai dama mun ce wallahi wata ran sai mun rama. Sun riga sun gama makarantar. Sun gama makarantar.
Kuma Allah sa ba dai ta Islamiyya ba ce ko?
A boko ne.
Yau.
Ta boko ne, ba Islamiyya ba.
Mu ka san ta Islamiyya za a da ta allo, za malami zai maka bulala da ya faffasa ma jiki. Amma kuma in ka gan shi sai ka yi ladabi, ka girmama shi, ka yi abin nan. Amma irin ta boko shine zaka ga ranar da aka ce an gama, sai ga ɗalibai duk an fito an yayyaga uniform, a jajja abu a ƙasa, a yi wa malamai rashin kunya, irin waɗannan rashin tarbiyya. Da akwai lokacin da aka zo wannan kandi suke kiransa ko menene, wannan da aka yi, sai da muka kakkamo yara irin fitsarar da suka dinga yi, muka je kwanoni duk muka dinga daddanko su, ka zo muka ajiye su, muka ce yanzu ku, yanzu wannan ku ne za ku zama shugabanni nan gaba, ku za ku zama al'umma nan gaba. Malaman da suka koyar da ku, ko ma me suka koyar da ku, ai abu ne mai amfani. Sun koya muku lissafi, sun koya muku turanci, sun koya muku fannoni masu amfani da za ku girma ku zama wani abu. Ko ku wulaƙanta su, kuna ganin sun muku Allah ya isa ko suka la'ance ku ko suka zage ku, wannan ba zai tasiri har a karatun ku na gaba ba, ba zai tasiri har a wajen aikin ku ba, ba zai tasiri har akan matan da za ku aura ba, har akan 'ya'yan da za ku haifa ba, har akan kuma ku girma ku zama irin waɗannan. Ba kwa ganin alhakin malaman nan? Duk wanda ya ɗau layin koyarwa ya ɗauka ne don sadaukarwa. Nawa ake samu a layin koyarwa? Ba kuka ga yayi kuɗi a layin koyarwa? So da haka muka yi musu nasiha, muka ce saboda haka su rubuta takarda ta apology su kai wa makarantunsu, su ba su haƙuri, su nemi afuwarsu. Sannan kuma wannan askin da suka yi da wannan zanen da suka yi a jiki duk su goggoge. Duk muka yi gyara musu. Muka ce kuma tashi sallolin da ba a yi ba tun ɗazu duk a rama su, kuma a yi nafila, a yi shafi'i da wutiri. Sannan kowa zauna ya isi, ya kalli gabas, ya istighfari 100.
Nan ma sun fara wannan iskanci.
Haka muka yi musu a Hisba. Duk muka danko su.
Ta fitsara.
Eh, a rubutu ɗin nan, eh.
Daga baya ne wannan.
Daga baya ne, da babu.
Ai, yaushe ina bara ne suka ba ko bare ne?
A wa ɗan kwana biyu ana yi, amma dai ba abin bai yi muni kamar yanzu ba, saboda social media na abin baka ga yadda suke yi ba. A jajja uniform a ƙasa, a jejjefar da takalma, a rubuta sunayen malaman da musamman duk wanda kake wasu masu matsawa Kan subject ɗinsu duk a zo a jejjefe su, a rubuta sunayensu. Malamai mata ma akwai wani har hijabi aka kama mata ana neman cirewa. Wata malama tana da matsawa sosai, kuma da muka bincika matsawan na a gane karatunta ne, kishi ne, kishi ne na a fahimci karatunta a gane, ba wai matsawa ne na mugunta ba. Tana koyawa sosai kuma ba ta son wasa. To shine ɗalibai suka tsane ta su kuma. Irin waɗannan kaga duk gyaran tarbiyya yana cin abin da za mu mai da hankali wajen gyara tarbiyyar 'ya'yanmu. Alhaji, sai mana addu'a.
اللهم صل على محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد كما باركت ورحمت وصليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين أينما كانوا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا معسرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاحا إلا قضيتها لنا ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. Wannan basarake da wannan 'yan uwa da suka zo lafiya, Allah mai da su lafiya. Allah kuma ya tabbatar mana da addinin gaskiya, Allah ya dora mu akan gaskiya. Dukkan wani Allah ya kawar mana shi. ربنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Fatiha. To muna godiya.
Goni.
Goni.
Akwai inter-tribal play. So shi ne.